Garzali, wannan labarin, wannan gaba ce da daɗaɗɗiyar gaba, kuma gaba ce mara tsafta tsakanin mahaifinka da Awaisu.
To amma yanzu wacce irin gaba ce wadda za a ce har ta kai ba sa son su haɗa junansu, zuri'arsu ma su haɗu, a ce za a yi aure ko wani abu?
Abin ya fi haka ma. A inda suka ɗauka abin ya fi haka ma. Tunda har wani daga cikinsu yana ikirarin cewa ko mutuwa ya yi, ‘ya'yansa su ɗaura daga inda suka tsaya.
Haƙuri zaki ki ma mahaifinki biyayya tun da ya riga ya dage akan zaɓin da ya miki.
Masa biyayya kika ce ko? Allah ma ya ji ya gani. Na yi masa biyayya. Amma a yanzu zuciyata ba za ta taɓa lamunta in yi wannan biyayyan ba.
An sa auren mu ni da ke.
Dan Allah.
Allah wallahi an sa biki auren mu ni da ke.
Nan da yaushe kenan?
Sati 2 aka saka.
Sati 2 kuma?
To ai kuma na ga kin yi wani iri. Yayi kusa koko yayi kaɗan?
Gani nan yayi kusa kusa saboda irin shirye-shiryen da za a yi, bai kamata a ce sati 2 ba saboda.
A'a, tsaya mana.
Babu abin da zai sa in ɗauki auren Kande in baka. Domin ba zan taɓa haɗa zuri'a da kai ba. Ba zai yiwu ba. In kuma baban naka ne ya turo ka, ka zo ka gaya min irin wannan maganganun, to shi ma ya yi kaɗan ballantana.
Baba kenan, baba da kai da kaya fa duk mallakar wuya. Yarinyar nan da kai da ita fa da a ƙarƙashin mai unguwa kuke, kuma mai unguwa kakana ne. Saboda haka kana gani dai garin nan a hannun babana yake. Tara dai baba, ka dai kiyaye ɗan kalamai saboda ka san